Madalla, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ne, wanda yake zuwa muku a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da baƙo kenan. Barkanmu da dawowa,
Ƙwarai da gaske, barkanmu da dawowa. Abigail ta yi ƙoƙari.
Lallai dai ka.
Lalle. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata, bakon namu na yau ya riga ya zauna tare da mu da ku kai tsaye a cikin wannan zaure namu na watsa shirye-shiryen mu a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Bakon namu ko a yau shine matashin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, wanda kuma za mu iya cewa ustaz ne, wani shehi malami ne a lokaci guda, wato Honorable Sadiq Maitaki. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alaikum salam, barkan ku dai.
To mallah.
Barka da zuwa.
Yawwa, sannun ku, fatan mun tashi lafiya.
To alhamdulillah, ya Ramadan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Sannu sannu.
Yawa, to kamar yadda maudu'in namu ke nunawa cewa alakar siyasa da addini jiya da yau. Ta ina za mu fara? Mu fara daga farko mana can mu ga shin menene ma kalmar siyasa ɗin? Wasu na ganin cewa ma ai daga Larabci aka ɗauko ta. To me siyasar ta ƙunsa, me ake nufi da ita, wato a jiya ɗin?
To, alhamdulillah, kamar yadda aka ce siyasar ajiya da kuma yau, ko kuma menene ma'anar siyasar kafin mu zo alakanta da addini.
To na.
In an ce siyasa shine kaman wasu mutane ne da za su haɗu su nemo mutum ɗaya daga cikinsu su ce ya jagorance su akan wasu al'amura domin kula da dukiyoyinsu da kula da rayukansu da nema musu da kuma kula da dukiyan ƙasarsu ko yankinsu akan dukkanin wani abun da ya shafi hidimar rayuwarsu gaba ɗaya, ya zamo dai suna da jagora da yake kula da al'amuransu gaba ɗaya. Wannan shine siyasa a jiya kenan, wanda kusan har a yau ɗin abun da ake nufi da siyasa ɗin kenan, sai dai amma mun canza abubuwan daga wasu abubuwa zuwa wasu abubuwa.
zuwa
So to tana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da addini.
To.
To in mun ce addini, wasu za su yi tunanin wani addini ake nufi. Amma in an ce addini, ai kusan inna dina indallahi al-islam ne.
Haka.
Ita ce addini a wajen Allah. So amma duk wasu waɗanda suke yin wasu abubuwa, su ma suna jin bauta suke kuma addini suke a kowane ɓangare suke, whether you Muslim or non Muslim, kana musulunci ko baka musulunci dai ai sunanka mai addini.
Haka ne.
Hatta pagan shi ma jinsa yake yi, addini yake akan abin da yake yi.
Addini yake Sosai.
So to he mu duba mu ga waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya, shin sun dace da siyasa? In kuma sun dace da siyasa, su yaya suka ɗauki siyasa? Ita addinin musulunci yaya ta ɗauki siyasa? Christianity yaya ta ɗauki siyasa? Wanda ma ba bai da addinin ma misali gaba ɗaya yaya ya ɗauki
Ya ya ɗauki siyasa?
Ya ɗauke ta.
siyasa? Shin suna da alaƙa gaba ɗaya? Eh, suna da alaƙa gaba ɗaya ko ba su da shi? To sai mu duba mu gani.
To ta ina alaƙar? Amma mu fara kallon ra'ayin da wasu malamai ke gani, musamman ma na Najeriya, a cewa siyasa bai kamata a ce malamai ana ganin su a cikin harkokin siyasa ba, siyasa daban, addini daban.
Daban.
Eh, amma wasu dai kuma na da ra'ayi akasin haka.
To, da gaske wasu malamai suna ganin kamar cewa bai dace mutanen da suke da alaƙa da addini ko kuma malamai su shiga siyasa ba. To, ni bari in yi magana akan ra'ayina tukunna.
To kafin ka shiga ra'ayin wasu.
Ni a ra'ayi irin nawa ina ganin kamar masu alaƙa da addini masu suka fi kowa cancanta da su shiga siyasa.
To.
Saboda sun san haƙƙin al'umma, sun san haƙƙin rayuka, sun san haƙƙin Allah a cikin jagoranci. To kaga wa'innan su za su fi kula wajen kiyaye haƙƙoƙin al'umma ɗin saboda sani da suke da shi. Amma in ka ɗauko mutumin da bai da alaƙa da addini, bai san addinin ba, kawai abin da ya sani hanyar da zai biya samu kuɗi ko yaya, bai san haram ba, bai san halal ba, to shi kawai in ya zo damuwan shi ya zai ya cika akawun ɗinsa ne ya tafi, ba ruwan shi da al'umman da yake jagoranta.
San a'a, wa'annan suna da haƙƙi akan kaza, ko kuma a'a, in na ci kaza fa ga abun da za ta yi mun a gaba, in na ci kaza ga abun da za ta yi mun a kaza. To sai zama gaba ɗaya mun ɗauki hankalinmu mun maida duk wanda aka ce shi ɗan siyasa ne yanzu kawai ana masa kallon ɓarawo ne.
Mm. To.
Me ya jawo haka? Rashin shigan masu alaƙa da addini ciki.
Mm.
Amma misali yanzu zan iya ba da misali da wani ɗaya daga ciki, do shi ba zaɓaɓɓen ɗan siyasa ba ne, political appointment ne, amma kusan za mu ce ɗan siyasa irin Minista Isa Ali Ibrahim Pantami.
Mm. Pantami, oh, to na'am.
Kaga wannan ai kai tsaye mun san malamin addini ne.
Mm.
Haka.
To amma idan muka duba da irin ayyukansa a matakin da yake ciki, ni dai kusan in ce a abin da nake kallo a gwamnatin Baba Buhari gaba ɗaya, ban ga wata ministirin da ta yi aiki ka'in da na'in irin ministirinsa ba.
Babba ma kuwa. Mm. Mm. Mm.
Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Na ministan sadarwa kenan da tattalin arziki na zamani.
Sadarwa da tattalin arziki na zamani, wanda ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen samar da ci gaba wa harkokin da kuma ƙoƙarin tsayawa akan haƙƙin Allah a kai ɗin.
Mm. Mm.
Ya yi iya ƙoƙari gaskiya, ni ina yaba masa, wanda ita wannan harkan bata raba shi da harkansa na addini ba, wanda in mun lura har yau yana karantarwa da ya saba yi.
Mm. Mm. Eh, yana ma tafsiri ai a cikin
Yana
Eh.
wannan eh.
tafsiri, bayan tafsiri lokuta da dama za ka samu yakan ba da lokaci da zai zo ya karantar dai kamar yadda ya saba tun a baya.
Mm.
To ashe wannan alaka ta siyasa din ba za ta taba mishi addininsa ba.
Mm.
Eh to amma kamar shi za a iya cewa ɗan siyasa ne ko wanda kawai aka baka appointment na gashi aiki kaza ko ka jagoranci kaza.
To ai
Ka san idan aka ce siyasa daban, tun da shi nake ga tun a tasowa dai ba za a yi ce ɗan siyasa ba ne shi.
Mm.
Yawwa, to kaga wannan da bambanci.
tun da bambanci, amma kuma da yake kujerar da yake kai ta fi alaƙa da siyasa ɗin kai tsaye, kujera ne da kusan 'yan siyasa su suke samu ko
Mm. Mm.
Mm.
kuma 'yan siyasa ake baiwa, tunda aiki ne da ake tare da 'yan siyasa.
Mm.
Mm. Kuma kana wakiltar shugaban ƙasa ne a wannan ɓangare eh.
Yanzu ai shi kuma kana wakiltar shugaban ƙasa ne, to kaga kawai already an riga an zamo an shiga layin siyasa, ka shiga siyasa kawai.
Ka shiga siyasa haka.
To amma akwai cikin ra'ayoyin da waɗansu malamai ke faɗa na cewa to ai idan aka karɓi muƙaman siyasa ko aka shiga takara kamar malami kenan, to za a rasa kuma masu karantarwa.
Haka ne.
To yanzu wannan maganar ka da kace wannan riƙe muƙamin bai hana shi karantarwa ba, kaga kenan yana nuna eh ba haka ba.
Yana nuna cewa ba za su karantarwan ba zai hana su, ko in ce jagorancin ba zai hana su karantarwa ba.
Eh. Mm. Mm.
Ko idan muka duba, tunda muna so mu alakanta abin da yadda yake a addini, ai Annabi Yusufa annabin Allah ne,
Mm. Na'am.
Mm.
Mm.
amma mun ji cewa shi ya roki Allah ma da kanshi, rabbi ja'alni khaza'inul ardi inni hafizun alim.
La khaza'in al-ard hafizun alim.
Kaga kamar yadda minista yanzu misali in an ce a dawo ɓangaren abin da ya shafi harkan tattalin arziki da maganar sadarwa, mun sani cewa shi hafizun ne
Mm. Mm.
Mm.
kuma alimun ne akan wannan abin.
Alimun. Mm.
To ko da shi ya ce a bashi, an bashi kuma an ga yayi yadda ya kamata.
To eh. To ya halatta.
Kuma ya halatta tun daga annabin Allah yayi.
Mm.
Annabin Allah Annabi Yusuf ai yayi, kuma an ga yadda ya da ya ce inni hafizun alimun din, Allah ya bashi mulkin kuma ya mulki ƙasar Misra, kowa ya ga irin mulkin da ya kuma mulki mai daɗi.
Mm.
Mm.
To.
So to kaga ashe ba laifi ba ne idan mutum ya ga cewa yana da wani gudumawa da zai iya ba wa ƙasarsa ko yankinsa ko al'ummarsa, ya fito da kansa a siyasanci ɗin misali, ya ce shi yana ganin a bashi goyon baya ko a bashi gudumawa domin ya zo ya samu ya tsamar da wa'innan al'umman daga cikin halin da suke ciki, tunda shi ya fi kowa sanin kansa, sai kuma Allahn da ya san shi.
Mm. Mm. Mm.
So do da yawa akan zo da wannan fiskan ne, to amma kuma sai ya zama da cewa in mutum ya zo ya samu ya cimma nasara abin da ke sai ka ga ya canza,
Mm.
Ya canza.
Labari ya canza.
ya canza labari ya canza.
Mm.
So to yawanci dai wannan shine babban damuwan da to abin da ya kamata 'yan siyasan mu na Najeriya mu koyi ɗauruwa ko kuma mu koyi yadda za mu yi mu gane cewa fa wannan alkawarin Allah ne muka ɗauka cewa za mu jagoranci mutanen nan, za mu kula da rayukansu, za mu kula da dukiyoyinsu, za mu kula da dukiyar ƙasa, ba za mu kwashe ba.
Mm. Su. Mm. Mm. Lalle kuwa eh.
Eh, za mu kula da shi gwargwado da sauransu.
Na'am. Eh.
Mm.
To amma me yake bambanta irin yanayin da musulunci ko a ce addinai suka aza a tubalin farko, tunda muna magana jiya Sai mu kalli kuma a yau da ake zaɓen gama gari, mutane duka su fita su jefa su kaɗa ƙuri'a don su kawo shugaba.
Wato dai maganar demokradiyya kenan.
Yawa Demokradiyya yawa, saɓanin kamar siyasa da za a ce wasu shura ne za su zauna, kamar a primary election, zaɓen fidda gwani, ai kamar haka ake, waɗansu zaɓaɓɓu ne za su zaɓo shugaba.
Kamar haka ake,
To amma kuma zai tike a nan, sai kuma a tafi babban zaɓe. To ya kake ganin irin yadda bambancin wancan da wannan ɗin yake?
To wato bambancin wancan da wannan, a baya alhamdulillahi an samu adalai wa'inda jagorori ne, wakilan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda suka koyi zama a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana na ji wani malami yana magana akan irin haka, akan abin da ya faru lokacin kalifancin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Yake magana a cikin sahabban sa ne, yake tambayan shi, Abubakar ya yi kalifanci lafiya lafiya babu rikici, Umaru ya yi kalifanci lafiya lafiya babu rikici, amma tun daga kan Usmanu aka fara samun rikici har zuwa kan Sayyidina Ali. To ake tambaya wa Sayyidina Ali, ya ce to lokacin Sayyidina Abubakar, iri na irin Abubakar da Umaru mu ne a gefen shi, mu ne muke ba shi shawara. Lokacin Umaru ma akwai ni akwai Usman, mu muke ba shi shawara, yana aiki da shawarar mu, muna da tsoron Allah, muna da ilimi, in ji Sayyidina Ali. Sai zama to duk abin da aka ba shi shawara kuma yana ɗaukan shawara, saboda sun ji irin umarnin da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa shawurhum fil amr, duk abin da za a yi a yi shawara. To sai zama suna shawari din a tsakaninsu, wanda har bana mantawa akwai magana da Sayyidina Umar yayi lokacin da wani abu ya rikice masa, ya nemo Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ne ya zo ya warware masa. Cikin addu'an da ya ce yana roƙon Allah kar ya sa ya jagoranci wata al'umma wanda babu Sayyidina Ali a cikinta. Me ya jawo haka? Saboda za a bashi shawara kuma zai ɗauki shawaran ya yi amfani da ita. To a yanzu sai ya zama na cewa kawai muna amfani da kamar yadda ka faɗa akan yi wata
Wato a wancan maganar ba a lokacinsa yana nufin ba a samu irin sa kuma da za su yasa aka samu
ba yawwa, sai ya zama yanzu an samu wani wannan babu wa'annan masu tsoron Allah da suke gefen sa. To shi ya zama kawai kusan shi kadai ne yake yaƙi da kawai shi fa ga abin da Allah ya ce a yi, su kuma ga abin da suke so a yi. To kusan halin da muke ciki kenan a yanzu. Abin da Allah yake so a yi daban, abin da talakawan Najeriya suke so a yi daban, su kuma wa'incan shuran da suke zama su zaɓo mana kafin mu je matakin general election da za a yi, abin da suke so daban.
Su delegate kenan.
Delegate kenan. To delegate su ne wa'inda kusan in ce mu dai a Najeriya su ne damuwanmu, saboda su suke zaɓo shugaba su kawo mana. To in sun zaɓo mana mutum mai kyau,
Kuma zaɓin ma ana bi da son rai ne,
ana bi da son rai da son zuciya, saboda sun san cewa ga wane ya dace a yi shi, amma sai a ce ba za a yi shi ba. Saboda menene? Ana ganin in ya zo shi ba zai ba su irin guduma wanda suke buƙata ba, ko ba zai biya musu bukatansu ba. To sai su ɗauki abun a wannan fiska ɗin. Yanzu kaman zan ba da misali, a Bauchi State akwai wata mata da take shirin neman sanata, wanda wani lokaci akan ce mace mai kamar maza. To kusan ne a waje na ce ta wuce mazan ma.
Ko?
Eh, ta wuce mazan ma.
A gwagwarmaya.
A gwagwarmaya, saboda yadda na farko ta shiga duniya sosai, ta yi ilimi, wanda a karatu dai ta kai matakin PhD doctor, kuma gogaggiyar malamin makaranta ne wanda ta fara karantarwa tun daga primary school har ta zo secondary school, har ta zo colleges, har ta koma jami'a. Sai da ta yi shekara 12 tana karantarwa a jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. So to kaga ta yi gwagwarmaya da yawa kafin ta dawo civil servant.
Ta dawo ma'aikaciya.
Ta dawo ma'aikaciya. To ta zo ta riƙe abubuwa da dama, Makamai da dama, wanda an yi gwagwarmaya da ita, wanda akwai wani abu da na ɗan ji labari wani lokaci an yi wani tafiya tsakaninta da Maryam Abacha, wanda ta je ita ne ta yi wani abu da ta tsame Najeriya a cikin wani hali da ake ciki a lokacin, ta sadaukar da rayuwarta, wanda in aka gane cewa ita ta yi, to ƙarshe sai dai a jefe ta a wajen.
mukamai.
Aka je aka yi wannan abu su. To matan ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
Yanzu kuma tana neman gwamna kace ko
sanata? Take nema. To amma sai ya zama da cewa muna da wani mentality mu musamman a arewa, sai a ce ai mace ba za ta yi jagoranci ba, ko mace ba za ta yi shugabanci ba, ko a'a mace bai dace ta yi siyasa ba. Wanda ni a irin ra'ayi
Yawa, to za mu so je.
Muna son ma mu ji ma addinance ma siyasan matan ma tukunna mata halatta.
Yawa, to.
Eh, mu je.
Eto, a addinance, shi addini da yake ya kiyaye mata da abubuwa da yawa. Wani lokaci mutane suna yi wa abun wani irin fahimta na daban.
Na'am.
Haka ne.
Mace akwai tsarin da addinin Musulunci ya bata wanda kawai an fi so mace ta zauna a gidan mijinta. To amma kuma akwai matan da suke da amfani wanda fitansu din ya fi zamansu, saboda in sun fita al'umma ne za su rayu.
To.
Za su ƙaru.
Mm.
In sun zauna kuma al'umma ne za su mutu. Shi kuma Allah kullum abin da yake so, yaya al'umman nan za su yi su rayu cikin jin daɗi da walwala.
Mm.
Hasali ita ma siyasar ma, ko in ce addini, ta zo ne domin rabautar da mutane su samu ingantaccen rayuwa, su samu kula yadda ya kamata.
Mm.
Kuma ko a baya in mun duba, ai mata da dama waɗanda sun jagoranci al'umma.
Mm.
Ina zaton kullum bana mantawa da Nana Khadija, wanda ita ce uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi
Mm. Wasallam.
Haka ne.
wasallama.
Mm.
Ai ina zaton a lokacinta har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kusan in ce ma'aikacinta ne.
Wasallam.
Mm.
Eh, kafin su yi aure ɗin.
Kafin su yi aure ma'aikacinta ne,
Mm. Mm.
Gaskiya.
kafin suka zo suka yi aure. Ashe to maza da dama a lokacin suna ƙarƙashinta. To saboda tafshin zuciya irin na mata, ni a ra'ayina ina ganin kamar dan mata sun interfere cikin hidimar siyasar Najeriya a yanzu
Mm.
Mm.
Ba matsala ba ce.
ba matsala ba ne, saboda lallai Najeriya tana buƙatar mutane masu tausayi a yanzu, wa'inda ba damuwansu su kwashe kuɗin Najeriya su tafi da shi ba ne, wa'inda a'a dama kawai damuwansu yaya za su yi su gina 'ya'yansu ne.
Ba wani abu ba ne. Mm. Mm.
To kuma babu wanda ya kai mata irin wannan zuciyan ko irin wannan tunanin, muna da 'ya'ya, yaya 'ya'yanmu za su yi su girma su zama wani abu a ƙasa.
Mm.
Wannan shine kullum tunanin mata.
Kar ka sa Fatima ta fito takara.
Mm. Mm. To na fito takara? Lallai kam.
Eh, to amma ni wannan matsalar da nake gani sai na ga ba matsala ce ta maza ba, matsalar ce ta mata, domin matan nan su ne mafi yawan masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya. Ko yaushe aka kawo wannan batun ni nakan ce a ai matan ne a tunanina ba su cika son mata 'yan uwansu su jagorance su ba.
Yan uwansu.
Kai a ta ɓangaren ka na ga Fatima na son
Eh to.
Mm. Kuma ta wani fannin idan ka duba za ka ga matan suna ɗagowa ne ake danne su, musamman idan ka duba za ka ga zai wahala ka ga macen da take da kuɗi wanda za a ce ta tsaya sosai ka daga tana takara.
yin magana amma ka
Yanzu ne fito takara ina neman kujerar sanata, Umar ma ya fito, ya zamana muna karawa. Ka san duk yanda za a yi sai ya zamana namijin nan ya doke macen nan. To mafi akasari matan sukan yi wannan korafin, wannan kalubalen suke fuskanta, ba wanda kai kake tunanin matan ba sa mara masa.
to ina gizo ke sakar kai a fahimtar ka?
Da kuɗin da kake tunani mazan ne suke ribace matan masu kaɗa ƙuri'a da kuɗin wanda ita ba ta da shi da za ta ba ma wa'innan matan su bi ta.
Eh,
Kai in kana da shi da ka ba su sai a janye su.
To kin ga eh to ai yanzu kaga a nan wajen ni dama kullum abin da nake so in ji hankalin mu a nan, kamar yadda kika kawo maganan kuɗi.
Tunda ka san siyasar dama kuɗi ce yanzu. Mm.
Da yawa mun ɗauki rayuwar mu mun mai da shi kan kuɗi. Wanda ya ba mu kuɗi shi za mu yi. Wanda kuma hakan ita ta samu a cikin matsala a ƙasar nan yanzu. Domin duk mutumin da ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka, to faran da ya yi nasara abin da zai fara tunani bari ya covering ɗin abin da ya kashe tukuna,
Mm.
bari ya mai da kuɗinsa.
bari ya mai da kuɗinsa.
Dama ai. Mm.
To amma inda a ce musamman su mata su suka fi kowa ƙuri'a kamar yadda Malam Umar ya faɗa,
Mm.
Mm.
a ce za su fito kwansu da ƙwarƙwatansu su ce yau ga wata mata ta fito, ko ba fati ta tsaya ita za mu zaɓa,
Mm. Ko ba kuɗi.
Yawwa, ko ba jam'iyya.
ko ba jam'iyya
Ko ba kuɗi. Mm.
Mm.
ta tsaya ita za mu zaɓa.
To za su iya hakan? Shi ne tambayar.
Shi ne ai matsalar. Eh.
Eh to yanzu ai wannan Fatima ya kamata mu tambaya menene matsalar mata da in an zo an ba su omo ko
To, shi
Lallai ka idan matsalar mata.
an ba su 500.
eh.
So ai idan ka duba zaka ga talauci yayi katutu a ƙasar, sannan kuma idan ka duba zaka ga gaba ɗaya zuciyar mu an ribace ta da kuɗi.
Haka ne.
Kuɗi yanzu ba ƙaramin muhimmiyar rawa yake takawa ba, tunda babu abin da zaka ga kuɗi yanzu ba zai jawo ba, kuma ba zai sa ka iya samu ko ka kwata ba. To kuma ka san zuciya da san alheri. Dan wannan abubuwan da ake ba wa zuciya yanzu nan zaka ga an ja ta zuwa inda
To ai wato da yake to wato da yake ita zuciya kamar yadda kika yi magananta, wai wani malami yana magana akan zuciya din
baka taɓa tunani ba. Mm. Mm. Mm.
Mm.
yake cewa nafsu ka tifil in tuhmilhu shabba ala hubbir ridai.
Mm.
Yace ita zuciya kamar ƙaramin yaro ne, idan ka rayar da shi akan shayarwa sai ya rayu yana mai son shayarwa din,
Haka take. Mm.
Mm.
amma wa in tafdimu yanfadimi, in an yaye shi baya so baya so baya so, Amma da inda ya kwana 2 ba a shayar da shi ba, shikenan sai ya gane cewa yanzu ya wuce matakin da za a shayar da shi din ne, sai ya haƙura.
Mm. Haka.
Mm.
Ai zai kwana 2 yana kuka saboda
Eh,
Haka
an yaye shi,
sosai sosai.
an yaye shi sosai.
a bashi wannan ya kici, a bashi wannan ya kici, a bashi to
Wani ma har wata da watanni ta fushi, daga baya kuma sai a haƙura.
Mm.
daga baya kuma sai a haƙura. To kaga ashe ita zuciya ana iya canza ta.
Mm. Ana kiransa a bashi ma yana jin cewa ya wuce
Yana lokacin da zai karɓa
Ya wuce wurin.
ya wuce wajen.
yawa. So to wannan ni ina ganin abun da ya kamata shine da mata da matasan Najeriya mu mai da hankalinmu, mu yi ƙoƙarin canza zuciyarmu.
Mm.
Kamar yadda yanzu ai mun riga mun ci jarabawa ƙwaya ɗaya a
Gaskiya.
Mm.
Mm.
cikin mulkin Baba Buhari.
To wace jarabawa ke?
Saboda wato in nace mun ci jarabawa shine yanzu kusan kowane talaka a Najeriya ya daina jin a ransa cewa wane shine maganin matsalar Najeriya.
Mm.
Oh, to to.
Kowa ya fara ji wa ransa cewa yanzu abin da Allah ya faɗa tun na farkon nan, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ila Allah aqibatul umur.
Mm.
To.
To yanzu kowa ya sallama ya koma ga Allah ne. Kowa ya tayi zaka ji ya ce yanzu kan
Mm. Allah ya mana zaɓi.
Allah ya mana zaɓi gaskiya.
Allah ya mana zaɓi, amma
An ga uwar bari kenan.
To lallai kuwa. Eh, to ina ga honorable za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Mu ɗan numfasa. Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Jaraba.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ne a yau safiyar Litinin, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muna cikin shirin na rukunin ƙarshe kenan, wato tattaunawa da babban bako. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, honorable, barka da dawowa.
Eh,
Yawwa, barkanmu da dawowa.
mm,
To kafin mu tafi wannan hutu kana batu akan gwagwarmayar siyasar mata, to yanzu mu kalli gwagwarmayar matasa ɗin a dunkule da kuma siyasar kuɗi da ka yi magana ɗazu.
mm.
Ta ina ku matasa kuke ganin ko lokaci ya yi ko kun shirya ko kuma akwai waɗansu misalai da a baya kuke bugawa na cewa ga irin rawar da matasa suka taka kuma za ku iya yi, sannan kuma ga hanyoyin da za a bi wajen magance siyasar kuɗi. Yaya za a yi da wannan matsala?
Malam Umar, wato kusan sai na ji kamar yanzu aka fara program ɗin.
A'a.
To, an taɓa ba a tsikar
Saboda an taɓa mun inda yake mun ƙaiƙayi.
na.
Wato in an ce gwagwarmayar matasa ko kuma jin da matasa muke jin za mu iya shigowa cikin hidimar siyasa yanzu.
Mm,
Na farko kafin in yi magana zan ba mu shawara.
To na.
Mun shigo muna jin cewa za mu iya, amma mu ɗauka cewa mu ba mu za mu yi ba, Allah ne zai yi mana.
haka ne.
To ku matasa ɗin kenan.
Mu matasa.
To na.
In muka ɗauka cewa Allah ne zai yi mana, to mun san in mun shiga ɗin insha Allahu Allah in yayi riko da hannun mu za mu yi nasara akan abin da muka sa a gaba.
Zai sosai sosai.
Mm.
A hakika matasa suna da gudumawa mai ƙarfi a cikin abin da ya shafi harkar jagoranci.
No.
Sai dai ni ina ba da shawarin cewa kar ya zamo zallan matasa ne suke jagoranci ɗin, saboda kowane ɓangare yana da
To.
Nasa amfani.
amfaninsa.
To a sirka da dattawan ke.
Wai a sirka da dattawa, kamar yadda Hausawa suke cewa wai abin da babba ya hango
Mm. Mm.
Yana zaune eh.
yaro ko me ya hau ba zai iya hango.
Su wato su zama kamar masu ba da shawara kenan.
Su zama kamar masu ba da shawara, amma ba masu mulkan ba.
Mm, amma ba masu mulkar ba.
In ya zama su ne masu mulkar, to fa babu inda za a je, saboda
To.
Su dattawan kenan.
su dattawa, yaro idan ya taso yana so ya zo ya ba su shawara, su a wajensu wannan shawarar rashin kunya ne.
Mm.
Eh, haka ne, in dai shi ne dattijo ne shugaba ai kaga yaro ba zai ba.
Kaga yaro bai shi yaro kawai koyaushe dole shi ya zamo sami'ina wa ata'ana.
Mm.
To amma ya kamata kuma su dattawa su gane cewa yanzu fa muna bin su ne ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Mm.
To me kenan?
Wannan fa shine mai kenan.
Muna bin su ne yanzu da idon basira, ba wai kawai muna bin su ne irin bi na makauniyar soyayya kamar
To.
Mm.
yadda da muke yi ba.
Yanzu za mu bi ku ne akan abin da muka sani.
A ankare kuke.
A ankare muke, yes.
Amma dai biyayya dai ta girmamawa za a yi.
Biyayya dai ta girmamawa a matsayin ku na dattawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da haka, to babu wata siyasa kuma da za ta hana mu mu yi haka, babu wata zamananci da za ta hana mu mu bi ku, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk wanda bai girmama manyansa ba, Annabi ya ce baya tare da shi. To ashe dole mu mu bi na gaba da mu, mu girmama su, mu daraja su, mu mutunta su gwargwadon iko, mu kuma bi su akan abin da bai saba wa Allah ba.
Haka ne.
To amma a yanzu an zo wani matakin da ya kamata muna so su ba mu dama.
Wato an zo matakin da manyan ba sa gane sun girma kenan.
Eh, an fara zuwa gaskiya, an fara zuwa, amma dai kai tsaye ba zan ce ba sa gane sun girma ba. Ni dai abin da nake so su su gane, wai malamai suka ce idan ka ga tsohon da ya kai shekara 70 ko 60 yana zuwa gona, to aihuwa ba ta yi masa amfani ba.
To lalle.
Eh, aihuwa ba ta yi amfani ba. To saboda haka sun ja shekaru ya dan ja musu, akwai bukatan su ja su huta ne, su zauna
Ya kamata a ce suna
An yi ritaya.
tunda suna raye, su tura 'ya'yansu da jikokinsu su fara gwada irin abin da suka yi na alkhairi. Idan sun bata tun suna nan su gyara musu, ba sai sun kare gaba ɗaya sun tafi kafin mu mu ce za mu taso. To in mun bata, kaga sai a yi irin na baya da na faɗa maka na maganar Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, cewa da su ne masu bawa Sayyidina Abubakar shawara, yasa ya zama yana yin jagorancinsa babu tashin hankali, babu komai.
Sai sun ƙare ƙarara.
Amma yau an wayi gari babu Abubakar ɗin, babu Umaru ɗin, babu Usmanu, Aliyu ne shi kadai. Sauran mu inda suke zaune da shi gaba ɗaya ba irin su ba ne.
Dole a samu matsala.
Dole a samu matsala. To amma in ya zama da cewa akwai jagorori na gari, dattawan kenan, wa'inda suna nan a yanzu sun gajiya sun gayo a cikin mulkin Najeriya. Misali irin Yakubu Gowon, ya yi mulkin Najeriya tun yana matashi.
29.
29 ne ko 25 ake cewa, mai 25 ne na jin.
A Buhari ne ya yi gwamna a shekara 25 a gabas ta abin nan, arewa maso gabas.
To kaga irin Yakubu Gowon ya mulki Najeriya bai kai shekara 30 ba. Wannan kusan za mu ce kusan iri ɗaya da Eh, to kasan kusan ma za mu ce in mun juya ta ɓangaren addini kuma, sai mu ce kusan irin mulkin annabtan Annabi Isa alaihi salam.
Kanin bayan ku ne ma.
Tunda kaga shi har yau wafati bai wuce shekara 30 da wani abu ba a duniya. To kaga ashe addini ma ya ba wa matasa dama su shigo su yi jagoranci.
Su yi mulki.
Kuma in ka duba akwai cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na manta sunan shi, yana dan shekara 8 Annabi sallallahu 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamna. Shekara 18.
Gwamna.
Gwamna. To ashe matasa za su iya ba da gudumawa saboda su suna da ƙarfi a jikinsu, wanda duk abin da suka tunkara din wani lokaci za a yi shi da ƙuruciya, amma kuma ƙuruciyan ana buƙatanta a wannan lokacin.
Ana buƙata.
Ga Usama dan Zaidu ma da
Yawa, to kaga duk ire-iren wayannan idan ka tara su sai ka ga cewa sun ba da gudumawa mai ƙarfi, wanda mu ma a yanzu Najeriya gaskiyan magana muna buƙatan irin wannan damar, wanda kuma samun wannan damar ɗin da komawa ga jingina al'amarinmu ga Allah subhanahu wata'ala, ina ganin wannan zai ba da dama da za a cimma nasara. Generation masu tasowa na baya insha Allah za su samu jin daɗin rayuwa, za su taso su samu duk wani tashin hankali na Najeriya da ake ciki a yanzu, irin masu kidnapping, masu Boko Haram, masu waye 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 waye.
Abubuwa dai na tashin
Muna sa ran in Allah ya so ya yarda aka yi amfani da matasan nan a yanzu, musamman matasan da suka san me ake nufi da matashi. Idan matasan kala kala ne.
Yawa, to shine dama yawa.
Yau wato abin da zan ce kenan, idan ka duba zaka ga dattawan suna korafin cewa matasan har yanzu ma ba su kai ga nutsuwa ba. Yanzu kamar ana magana dan 25, wani har 30 ma zaka ga har a shekara 30 bai san inda yake mishi ciwo ba.
Bai ma san ciwon kansa ba.
Wani zaka ga a shekara 30, 25 har yanzu ma yana gida yana karɓar kuɗin kashewa a hannun iyayensa.
Subhanallah.
To ta ya za a yi jagoranci a wannan shekara?
To kaga a nan wajen ni abin da zan ce a nan wajen shine ya danganta matashin da suwa yake zama dama tun tashinsa.
Iyayensa kenan.
Eh, a'a, ya rayu da iyayensa ko yana mu'amala da manya dattawa, ko kuma kawai ya ɗauki rayuwarsa cewa shi yaro ne, don haka sai yara 'yan uwansa kawai zai shiga cikinsu. Ai da ka ga wasu suna ba wa mata yaransu kaman wasiya haka, ka zama mai zama da manya. In kana zama da manya za ka ɗebi rayuwa da yawa, za ka samu abubuwa da yawa.
Wani lokaci ma idan aka ga yaro ƙarami da wayo, sai a ce ko kayi zama da tsofaffi.
To amma kama a nan ne ban katse ka ba, ba ka ganin cewa rashin sanin ciwon kan matasan ma baya da nasaba da iyaye, wanda iyaye ya kamata a ce ina ga suke nuna wa 'ya'yansu? Kamar yanzu idan ka duba, zaka ga 'ya'yan manyan 'yan kasuwan nan, zaka ga yaran su tun suna matakin firamare, sakandare suke zuwa kasuwa da su, suna nuna musu abubuwa yadda ya kamata. Ba ka ganin ƙara taɓarɓarewar abun ma da rashin jan da iyaye ba sa yi wa 'ya'yansu, suna nuna musu, in ma siyasan ne, in ma kasuwanci ne, in ma aiki ne dai da sauransu?
Eto, wato wannan abu ne da ya shafi kowa da kowa a Najeriya. Bai kamata mu sauƙi abun a iyakan iyaye zalla. Misali, in an ce iyaye, mun fi ɗauka cewa wa'inda suka haife mu su ne iyaye. To kuma abun ya shafi kowa ne. Yanzu wani uban yana ji a ransa yana so ɗansa ya zama kaza ko yana so ɗansa ya kaza, amma bai da hali, kwata-kwata bai da halin da zai yi wannan abu. To da ya kamata makwabcinsa ko ɗan uwansa wanda yake da halin haka ɗin, sai ya ɗauki ɗan nan nasa ya haɗa da nashi ya tafi.
wanda yake da halin Ya taimaka.
Ya taimaka. Yanzu zan ba da misali da wani guda ɗaya. Akwai wani malami a Jos, sunansa Shak Haris. Jiya nake kallo a Facebook ya ɗinka kayan sallah da na 'ya'yansa da na marayu. Abin da ya ɗinka wa 'ya'yansa shi ya ɗinka wa marayu.
To, ah, wannan.
To inda a ce misali muna da ire-irensa da yawa a ƙasar nan, to insha Allahu za mu magance wannan matsalan ba da jimawa ba. Abun zai wuce, za a cimma nasarori da yawa a ciki, za mu tashi ba ma jin haushin junanmu. Amma yanzu na tashi na ga wancan an masa kaza, an masa kaza, ina ji ina kallo, ni ba amun ba.
Kuma muna makota.
Kuma muna makwabta.
Ban san Honorable Sadiq me zaka ce tun da ka kawo wannan batu. Akwai wani bidiyo da na gani, wani malami yana cewa wani makoci ne ya zo zai tafi Makka da iyalansa duka, da shi da matansa da wasu daga cikin manya da yaransa. Sai ya shiga gidan makocin yake ce masa, to a haƙƙin makotaka na zo in sanar da kai cewa za mu Allah ya yi za mu tafi Makka ni da iyalai na baki ɗaya. Shine sai makocin ya ce, to kar Allah ya dawo da ku lafiya.
Subhanallah.
To wannan ya tambayi ba hasi ba yaya kuma wannan mummunar addu'a ya ce baka san mu halin da muke ciki ba. Ka tattara kuɗi zaka tafi Saudiya, ka san cewa ‘ya'yana da kake wucewa ba su zuwa makaranta, suna wasa a waje, ka san cewa gidana ba abinci, ka san cewa kaza kaza. So wannan irin wannan misali da malamai suke bugawa, ko ya faru ko bai faru ba, me za ka ce akan?
To kaga wannan kai tsaye, wallahi ya tsaya ya taimaka wa wannan makwabta nashi ya fi tafiya umara ko haji da zai da wannan iyalansa.
Wato kaman ko ya je ba lada kenan ko ya?
A'a, ba za a ce ko ya je ba lada ba. In ya je akwai lada, amma dai da ya tsaya ya yi wannan, da sai ya fi samun lada fiye da abin da zai je ya samu a can.
Taimakon ya fi lada.
To kaga ‘ya'ya nawa za a biya wa kuɗin makaranta?
Kuma da ka samu hala 'ya'yan ma ba su balaga ba, aikin ma bai waje ba a kansu ba.
Eh, haka.
Ko?
Eh, akan samu haka.
Ana samu sau da yawa.
Wasu na tafiya da yaran
Wasu na da tafiya da yara ƙanana wanda ba su kai a wannan ɗinsu ba. Ka tafi ka bar makwabtanka suna kwana da yunwa, 'ya'yansu suna zaune ba sa makaranta, wanda da za ka yi musu gudumawa akan wannan ɓangaren, to Allah sai ya fi farin ciki da kai fiye da ka tashi ka tattara ka tafi can. Saboda duk inda ka ga wannan tafiya, to yana matuƙar wahala ka samu mutum wai zallan tafiya ne na lillahi fillahi, tafiya ne kawai na alfahari.
Yawanci.
Yes, majority tafiya ne irin na alfahari. Yau na tattara 'ya'yana da matana gaba ɗaya na tafi da su, a ce ai ni ne kuɗi ne.
Na tafi Saudiya.
To me amfanin kuɗin da ba zan iya taimakawa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba?
To na to a ƙarshe, watakila ko ban san me Fatima za ta abin nan ba, wasu na ganin cewa Najeriya nan ta jiya ba ita ce ta yau ba. Da ka kawo misalin su Yakubu Gowon, su Murtala, waɗanda duk suka yi mulki, har su Babangida, su Buhari a wancan lokaci. Yau Najeriya ta wuce wato matsayin da ake ciki a wancan lokaci. Ya ka kalli wannan da kuma yadda makomar Najeriya a gobe za ta iya kasancewa cikin mintoci 2 ko 3 saboda lokaci ya harare mu.
To kaga Makomarta nan wajen shine abin da zan faɗa mana shine da yawa abin da yake ba mu wahala dama sake abin da Allah ya ce mu yi mu kama wani abu. Idan da za mu biyo da tsarin mulkin Najeriya irin yadda Allah ya tsara mulkin al'umma, irin yadda Allah ya tsara wa kowace jama'a Su yi jagoranci a tsakaninsu domin kula da dukiyansu da dukiyoyi da lafiyansu da kula da su waye za su zalunce su ko a kiyaye su daga wannan zaluncin azzalumai din da sauransu. To in dai za mu bi wannan tsarin da Allah ya mana, na farko za mu samu mafita cikin sauƙi, cikin gaggawa. Za mu fita daga cikin matsalan da muke ciki. Kuma idan muka biyo tsarin yadda su magabata din suka yi din, to za mu ga kusan irin yadda Allah ya ce a yi din haka suka yi, ko da ko suna da addinin Musulunci ko ba su da addinin Musulunci. Kamar yadda Sayyidina Umar ya yi magana, yake maganan cewa mulki tana iya ɗorewa ko babu imani inda adalci.
Shi haka ne tabbas.
Haka ne.
Sannan kuma ba ta
Haka kuma ba ta ɗorewa ko da da imani in babu adalci.
Ba Adalci.
So kaga ana wajen ashe abin da ake buƙata a samu kyakkyawan adalci a tsakanin yan uwa. Kai jagora ka yi adalci, kai wanda ake jagoranta ka yi iya ƙoƙarinka ka yi biyayya. Kamar in mun duba da huduban da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya lokacin Hajjatul Wada.
Hajjin bankwana.
Eh, ai tana da alaka da wannan magana da muke ciki a yanzu, da yake maganan cewa ƙarami ya yi biyayya wa na sama da shi, babba ya ji tausayin na ƙasa da shi. To an zo matakin da kusan, astagfirullah, jagororinmu a Najeriya za mu iya cewa ba sa tausayin mu. Shi yasa muka zamo ba mu da buri sai dai yaya za mu yi duk ta inda muka ga wani abu nasu mu ɗauki. Wannan yana daga cikin abin da ya taɓarɓara rayuwarmu a Najeriya. Kullum ba ma fatan alkhairi tsakaninmu da su, saboda mun san ba sa jin tausayinmu, kuma inda suna tausayinmu za mu gani.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin. Do na so da
Ka koro bayanai, lokacin yayi mana halinsa, sai dai watakila mu sake gayyato ka kuma a karo na gaba domin mu dora daga nan gwagwarmayar matasa, tun da ka fito bakin rai bakin bakin fama,
Haka ne, haka ne. Fama, insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Sadiq Mai Taki, wanda yake dan siyasa kuma wato dan gwagwarmaya a wato sassan ko mu ce arewacin Najeriya ko ma Najeriya baki ɗaya. Sannan a madadin ita wannan hukuma ta wato gudanarwa na Kaftan TV, muke cewa mu wuni lafiya ta da fatan za a sha ruwa lafiya. Ku tare mu a shirinmu na gobe kamar daidai wannan lokaci.